Muhawarar ta gudana ne a Majalisar Tarayyar Turai, inda wani ɗan majalisar ya gabatar da ƙuduri da ke kira da a ɗauki matakan matsin lamba domin tilastawa gwamnatin Jamhuriyar Nijar sakin tsohon shugaban ƙasar Bazoum Mohamed da kuma sauran mutanen da ake tsare da su tare a sakamakon juyin mulki da aka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023. A yayin ƙuri'ar da aka kaɗa a ranar Alhamis 12 ga watan Maris, ƙudurin ya samu gagarumin goyon baya daga mafiya yawan 'yan majalisar. Jimillar 'yan majalisa 524 ne daga cikin 555 suka amince da ƙudurin, yayin da biyu kaɗai suka yi watsi da shi, sannan kuma 29 suka tsaya a rigar tsakani ba tare da bayyana matsayi ba. Ƙudurin na Majalisar Tarayyar Turai ya jaddada buƙatar a girmama haƙƙin ɗan adam da kuma dawo da tsarin dimokuraɗiyya a Jamhuriyar Nijar, tare da kira ga hukumomin ƙasar da su saki Bazoum Mohamed da iyalansa. Tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin shekarar 2023, Bazoum da matarsa suna tsare a cikin fadar shugaban ƙasa a Yamai ƙarƙashin kulawar gwamnatin sojin Nijar ɗin. Rahotanni sun nuna cewa idan aka kai ranar 2 ga watan Afrilu mai zuwa, wa'adin mulki na shekaru 5 na Mohamed Bazoum a matsayin shugaban Nijar zai kammala a hukumance, duk da cewa tun da daɗewa ya rasa ikon gudanar da mulki sakamakon juyin mulkin. Matakin na Majalisar Tarayyar Turai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun kiraye-kiraye daga ƙasashen duniya da ma ƙungiyoyin masu rajin kare haƙƙin ɗan adam kan buƙatar a warware batun tsare Bazoum tare da komawa kan tafarkin mulkin dimokuraɗiyya a Jamhuriyar Nijar ɗin. Sahura Usman, FVM Hausa International.